Newcastle ta kammala ɗaukar ɗan wasan nan wato Sandro Tonali da ƙungiyar AC Milan. Newcastle ta ɗauki ɗan wasan tsakiyar nan na AC Milan da kuma Italiya wato Sandro Tonali. Ɗan wasan mai shekara 23 ya sanya hannu ne a tsakaninsa da ƙungiyar na tsawon shekara 5, ya kuma zama ɗan wasa na farko da Eddie Howe ya ɗauka a bana lokacin da ƙungiyar ta suke shirin tunkarar Champion. Newcastle ta ɗauki Tonali ne akan euro miliyan 45, wanda hakan ya sa ya zama ɗan wasan Italiya mafi tsada. Tonali ya taimaka wa AC Milan ta lashe Serie A a shekarar 2021 zuwa shekarar 2022, kuma yana cikin tawagar da ya je wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakarun Turai na bara. Yana cikin tawagar Italiya da ke buga wasa a zakarun Turai a 'yan ƙasa da shekara 21. A wani bayaninsa da aka wallafa a shafin ƙungiyar, Tonali ya ce yana son ya fitar da ƙungiyar tasa kunya, sannan kuma ya bayyana cewa yana jin daɗi ya ganshi zai buga wasa a filin wasa na St James Park domin yana so ya je da magoya baya su nuna masa ƙauna. Kocin ƙungiyar Howe ya ce Tonali ɗan wasa na musamman wanda yake da baiwa kuma zai taimaka wa kulab ɗin ta ko'ina. Yana ɗan shekara 23 amma ya zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa masu muhimmanci a ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Turai a gasar Champions da yadda yake taka rawa a ƙasarsa. Tonali ya koma AC Milan ne daga Brescia a shekarar 2020. A shekarar ta biyo baya ci ƙwallo 5 a cikin wasanni 36 da ya buga. A lokacin da Milan ta ci League a shekarar 2022. Ya ci ƙwallo 2 a wasanni 34 da ya buga a Serie A a kakar da ta wuce, inda suka kammala gasar a matsayi na huɗu. Ya buga wasa 12 a gasar zakarun Turai a gabanin akuwar ƙungiyar zuwa gida. Marcelo Brozovic ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiya ta ɗauki ɗan wasan na tsakiya na Croatia wato Marcelo Brozovic daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Dan wasan mai shekara 35 an saye shi ne akan kuɗi euro miliyan 18. Barcelona ta nuna ƙaunarta akan ɗan wasan, sai dai ba ta iya biyan kuɗin da ƙungiyar ta Saudiya ta biya akan ɗan wasan ba. An fara wasan ƙarshe na Champions da ɗan wasan a watan Yuni wanda Manchester City ta yi nasara akan ƙungiyar ta Inter Milan da ci 1-0. Ya shafe shekara 8 a Italiya bayan ya koma ƙungiyar San Siro daga Dinamo Zagreb a shekarar 2015 a matsayin aro. A lokacin wasansa, Brozovic ya buga wasa 330 inda ya ci ƙwallaye 31, ya kuma ci Serie A guda ɗaya tare da Coppa Italia har guda biyu. Yana daga cikin manyan 'yan wasan Croatia da suka je wasan ƙarshe a kofin duniya a shekarar 2018 wanda ya gudana a Rasha, kuma suka yi na uku a gasar da aka yi a ƙasar Qatar. Brozovic zai haɗa da tsohon ɗan wasan na Manchester United wato Cristiano Ronaldo a Al Nassr, kuma shine ɗan wasa na Turai na baya-bayan da ya koma taka leda a ƙasar Saudiya. Tsohon ɗan wasan Real Madrid ɗin nan wato Karim Benzema da kuma Ruben Neves tsohon ɗan wasan Wolves wanda suka da 'yan wasan Chelsea guda uku da Kalidou Koulibaly da N'Golo Kante da kuma Edouard Mendy duka suna cikin 'yan wasan da za su koma Saudiya a wannan shekarar. Steven Gerrard ya zama sabon kocin ƙungiyar Al Ettifaq ta ƙasar Saudiya. Tsohon ɗan wasan Ingila na da Liverpool wato Steven Gerrard ya zama sabon kocin Al Ettifaq. A watan Yuni ne mai shekara 43 ya ce an gayyace shi ƙasar Saudiya domin tattaunawa akan aiki, sai dai bai karɓi aikin ba a lokacin. Tun bayan koran da Aston Villa ta yi wa Gerrard a watan Oktoban bara, ya zama ba shi da aikin yi. Al Ettifaq ita ce ta bakwai a ƙungiyoyin 16 na ƙasar Saudiya a bara. Ta gama da maki 35 tsakaninta da gwarzuwar gasar ta Al Ittihad. Komawar tsohon ɗan wasan England zuwa ƙasar Saudiya na zuwa ne a daidai lokacin da manya-manyan 'yan wasan Turai ke koma gasar ta Saudiyan, ciki har da Cristiano Ronaldo, sakamakon kuɗin da aka zuba wa gasar. Tsohon ɗan wasan gaban na Real Madrid Karim Benzema da kuma Ruben Neves ɗan wasan ƙungiyar Wolves da N'Golo Kante da kuma Kalidou Koulibaly da Edouard Mendy daga suna cikin 'yan wasan da suka koma ƙasar ta Saudiya.
Rahotanni sun ambato cewa dai kocin Fulham ɗin nan wato Marco Silva ya ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudiya ta yi masa na zama sabon kocin ta akan fam miliyan 17. Burin shugabannin gasar shine mayar da gasar ta ƙasar Saudiya ta biyar cikin manyan gasannin da ake nunawa a duniya. A shekarar 2016 ne dai Gerrard ya yi murabus daga buga ƙwallon ƙafa kuma ya fara aikin horaswa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers ta ƙasar Scotland. Ya karɓi aikin horas da Ibrox a shekarar 2018 ya kuma sanya ƙungiyar ta lashe gasar Premier ta farko a cikin shekara 10 a shekarar 2020 zuwa shekarar 2021. Daga baya dai Gerrard ya zama kocin Villa. A watan Nuwamba na shekarar 2021 ya yi nasara a wasanni 13 cikin 40 da ya jagoranta.